Ko kun fice, mu mun gaskata mutane babu mai zamu ce. Samu na ku alkhairi ni'imar Rabbu ce, ƙwararrun jaridu faɗin.
Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin ilimin zamantakewa. Shiri ne da ke mai da hankali wajen zaƙulo matsalolin da suke damun mu a gidajen ma'aurata da kuma hanyoyin warware su. Har ko da yaushe, kamar yadda aka saba, yau ma muna tare da Malama Fatima ta Sallah Nabulisi Bako MFR, wanda a ko da yaushe ita ce take gabatar mana tare da yi mana bayani a cikin matsalolin da suke kewaye da mu a cikin gidajen aurenmu da kuma hanyoyin kawo mana warakarsu. Idan ba ku manta ba, a shirye-shiryenmu da suka gabata mun yi shiri ne akan mace ta gari da kuma miji na gari. Sunana Hassana Umar Ra'afat, ni ke jagorantar shirin a koda yaushe. Malama, barka da shigowa wannan shiri namu mai albarka.
Barka ka bi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To malama, a yanzu shirin namu zai karkata ne ɓangaren matsalolin da suke damun mu a gidajen aurenmu, musamman abin da ya danganci matsalolin da suke kewaye da mu a ɓangaren sanyi. Sannan kuma za mu zaƙulo tambayoyin da kuke aiko mana da su ku masu sauraron mu a koda yaushe, za mu amsa muku su insha Allahu ta'ala. To malama, kamar yadda kika ji na yi bayani cewar za mu karkata ne ɓangaren matsalolin ma'aurata.
Na'am.
To mafi yawa za ki ji malama ana matsalar sanyi sanyi. Wasu ba su san shi kansa yaya sanyin yake ba. Malama, menene shi kansa sanyi da kuma hanyoyin da ake kamuwa da shi sanyin?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala murshida lahu, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Amma ba'd, ayyuha al ikhwan, fa inna khayra al kalam kalam Allah subhanahu wa ta'ala, wa khayra al huda hadi Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa sharr al umur muhdathatiha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayyuha al ikhwan, tahiyyati ilaykum bi tahiyyati al-islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu fi saniya.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillahi, Malama Umma Rafat, tambayoyin da kika yi kin yi ta akan gaba wacce ta kasance cewa matsalolin da ake samu kenan a ma'aurata, wanda wasu ba a fahimce su ba, wasu ba a gane su ba, wasu kuma bayani ake yi su ba za a tabbatar da inda ma'anar take ba.
Na'am.
Shi harkar ciwo ko harkar matsala ta aure ga wanda irin fa'ale ka ko isar da ma'aurata, ba rikita su ake a tsorata su ba, a ba warkiya ko ma kwata-kwata ba haka ake ta ba.
Na'am. Na'am.
Sanyi wani abu ne wanda an daɗe ana yin sa a auratayya, amma zahiran a ilmance bai bayyana ga mutane su gane shi ba, ko kuma ya sha bamban da na da. Da in an ce kana da sanyi, ko auren ki ba a yi ko auren ka ba a baka aure.
To.
Saboda a lokacin nan sanyi inda ake tsoron shi masara kamar cin da ake tsoron ciwon yas a wannan zamanin, haka shekaru 50 da suka wuce a baya ake masa. Da an ce namiji yana da sanyi, aurensa ma ba a yadda a yi. Mun san wannan, muna 'yan mata akwai wani saurayi kyakkyawa da Allah ya ce sai ake ji da an magana neman aure ga iyaye sa jajjan ya ce ai an ce ciwon sanyi ne da shi. To kuma da an ce ciwon sanyi ɗauka ake ba ciwon sanyi na masu yawo ne. To shi yasa da izo wasu in an ce sanyi likita ya faɗa musu sai su ta ɓoyewa irin ga musu illa.
Okay.
To ba irin wancan ba ne. Kun san kowane yanayi ko ƙarni ko yanayin zamani ko canjin shekara ko irin yadda yanayin abin da yake tafiya a kowace ƙasa, gwargwaron abincin da suke ci a cikin gwargwaron irin cutar su irin maganin su. To amma da yawa wasu ba su fahimta, sai su shiga, ka shiga na Indiya, ka shiga na Pakistan, ka shiga na America, ka shiga na cakuɗe da mutum ta haɗa kansa. Ainihin maganin ka na ƙasar ku, kuma cutar ka na ƙasar ku, kuma a auratayyar ku ake samun waraka da komai.
Mhm. Na'am. Na'am.
Akwai mutumin da Allah ya yi shi ya ba shi kariya ta musamman, akwai matar da Allah ya yi ta ya ba ta kariya ta musamman, sanyi bai taɓa mata tasiri, kuma shi ma sanyi bai masa tasiri.
Na san wanda zai cikin rikicin mutane masu wannan ko masu buɗe ayi kaza ta yau, ba haka ike lamarin ba. Amma fa iya ni iya inda ya nazarta na duba da kuma haɗuwar da aka yi ga ma'abota nazari suka sani na kuwa irin an da Allah ya bashi fannin na sanayya. A auratayya ana samun wannan, a yanzu kuma a rashin auratayya ana samu, a yaro ƙarami a shi ana samu. Amma fa sanyi ina da kashe-kashe. Zan faɗi kusan kaso uku waɗanda nake ganin za su fi daidai da hankalin mai fahimta a kai.
Gaskiya.
Na farko, akwai sanyi wanda ake ɗaukarsa tsakanin ma'aurata a auratayya ko a makewayi a banɗaki, wanda yawa likitoci sun fi maganarsa.
Mm. Mm.
Akwai sanyi wanda ake kiran wanda yake sirikanya da suke kiran shi sabara, sai a kira shi sanyi, su kira shi daji.
Na'am.
Shi kuma wannan ba a ɗaukar shi a auratayya, kuma ba a ɗaukar shi a waɗansu abubuwa da ake zuwa a cikin ko a banɗaki.
Mm.
Shi kuma yana gudana ne tsakanin mahaifa ake samun shi.
Mm.
Gane da kyau, ana samun su a shayarwa ko a jini.
Na'am.
Shi kuma dole sai da ɗauko ta hanyar kakanni ko iyaye ko da shauransu. Kun ga biyu kenan kuwa.
Mm.
Akwai wanda ake samun sa kowa ya same shi, kuma mai ma'aurata ba sa ɗaukar sa, kuma shi ba a iyaye ake ɗaukar sa ba.
Mm.
Shi ne sanyi na aljanna iska.
Na'am.
Mace tana mafarki ana saduwa da ita da makamantansu, da tashi mara ta ɗaure, tana tsaya ta kafa ruwa zo mata, ta samu wannan sanyi na ciwon iska.
Mm. Na'am.
An gane? To saboda haka dukkaninsu ukun nan biyu suna fitar da ruwa na gaba na sanyin da ake ɗauka na auratayya ko na banɗaki ko wancan na iska.
Mm.
Shi na ukun baya fitar da wannan, sai dai ya sanya ƙuraje, ya sanya wasu zafin jiki, ɗauke sha'awa, ya kawo matsaloli da yawa daga cikinsu.
Eh. Mm.
To wannan shi ne ifi ƙarfi a cikin sahun da suke kiransu, suna kiran sanyi, amma shi a nan ɗin maganarsa sabara ce mai tafiya, in ta yi ƙarfi ta zama daji da makamantansu.
To shi malama, wannan na farkon ya sunan shi wanda ake ɗauka tsakanin ma'aurata?
Shi ne ake kiransa sanyi na auratayya, ma'ana shi ne ake cewa ciwon sanyi na ma'aurata, wanda shi ne ake samunsa a hanyar banɗaki da shauransu.
Na'am. Mm.
Shi kan sa ciwon mara na 'yan mata, kuma ana gane mace in za ta yi shi 'yan budurwa kafin a mata aure, muna so a yi ƙoƙari a yi shakin ɗinta, a caje ta.
Na'am. Na'am.
Amma dan Allah a dinga kula da ma'abota sanin kan maganin, ba wai baragada ba a mai da shi kamar neman kuɗi ba, haka harkar magani take ba.
Gaskiya ne. Don wasu za ki ga malama wai sai mace tana gida ta ce ta haɗa kanta maganin sanyi.
Bai yiwuwa. Fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun, sadaqa Allahu azim.
Na'am.
Ku tambayi ma'abota sanin abu in kun sani ba.
Mm.
Yanzu akwai bayanin zan yi iya nan na ne, wani in yayi ya fi nawa, wani shi ma ya fi shi. Kowane malami, kowane masani, saboda shi akwai wanda fi shi sani.
Na'am.
Da haka abin da nake so ana harkar, na ɗaya, kada ku ɗauke ta neman kuɗi, kar ku ɗauke ta gasa, kar ku ɗauke ta hasada.
Na'am.
In aka cire wa'annan aka bar gundarin yin maganin, insha Allahu za a samu waraka. Ba laifi ba ne mai magani ya faɗi magani an bashi kuɗinsa, dole ne ko ganye je ɗebo a daji, dole ya yi wahala bare an dashi, amma sai dai a zama ce a samu sassauci kuma a samu tajrib, wato gwaji a cikinsa, tunda shi gaba ɗaya magani ai yana da nau'i kamar huɗu zuwa biyar.
Mm. Tabbas. Mm. Na'am.
Akwai kansa shi magani ainihi, akwai magani da ake samu kitabiya, shi ne ake same shi a bil Qur'an, shi ne ake cewa sunniya duk cikinsa.
Na'am. Na'am.
Akwai magani tasarruf na gwadawa, akwai magani ilhamiya, akwai magani da ake samun jinniya.
Na'am. Na'am.
Kin gani?
Eh.
Wa'annan hudun suna da tasiri sosai. Wanda ake samun sa kitabiya au sunniya shine ake ce mishi, wato ake kiransa wato dubbun nabawi.
Na'am.
Shine wanda annabi ya yi bayaninsa, ya ce wannan maganin kaza, wannan maganin kaza.
Na'am.
To wannan kun aka riƙe shi, an shine babba na farko wanda muka fi ji da shi a ranmu.
Na'am.
Akwai na biyu wanda ake samunsa ilhamiya, wani Allah ya yi masa baiwa, za ka zo da kai masa ƙara abu, kafin ka gama Allah ya kimsa mai sanin wannan maganin naka, amma kaɗan ne daga al'umma Allah ke su.
Mm. Mm.
Su Allah sai ya ba su wannan ilhamiya da sun kalle ka sun san ciwon ka. Wani ido kawai zai kalla da fatar baki da hannunki ya gama sanin meye maganin da zai baki.
Na'am.
Wannan kuma daga Allah ne, ba a isa a raba mutumin nan da shi ba.
Mm.
Allah ne yake yin wani baiwarsa kuma kan wanda ya so, kuma wannan shi ba a ƙaryarsa.
Ni ma na taɓa zuwa malama kin min irin wannan.
To akwai irin wannan ilhamiya, wannan Allah yakan so ya baiwa bayinsa, suna da kuma da yawa daga cikin su wannan idan aka gaya maka baka dogara zuwa ga Allah, kada fata yi ga Allah, Allah sai ya kawo.
Mm. Mm. Na'am.
Wasu kuma gaba ɗaya ilhamiya tana zo musu wasu cikin sarayya, su kuma cikin barcin su da sauransu, ce magani kaza na magani kaza.
Mm.
Biyu kenan ko? Akwai na uku wanda muke tajarib, gwaji ne aka yi, shine ainihin aice magani, shine ainihin fidda maganin ma da ake faɗa. Mu gwada mu gani, an gwada shi ake samu.
Mhm. Mhm.
Wani zai je zai samu zai gwada magani ka ce ai wane gwada kaza iya ka shi ke to ai magani shi ya zama magani, kamar inda muka taɓa samun wannan bayanin sa kenan.
Na'am.
Wannan shine an gwada, an tajarib, an gwada an gani, shi da likitocin duniya suke amfani da shi a yanzu.
Mhm.
Kusan likitocin duniya, amma ba bisa kasu, akwai da yawan suna ɗaukar magunguna cikin littattafan Imamu Gazali, likitan likitan cikin malamai, shi ma da Allah ya bashi baiwa da irin wannan abubuwa ne, shi kuma sa samu tajarub din a cikin wannan da kuma ne wato dibbin nabawi din, amma Allah ya bashi sanin abubuwa, ya samu ilhama da yawa.
Mm.
To wasu daga cikin likitocin duniya da suka kware suna amfani nan tajarub din maganin su gwada, wasu kuma tajaribin gwaje-gwajen da ake a dinga yin shi. An gane ko? Kin ga na uku kenan ko?
Eh. Na'am.
Akwai jinniya. Wannan ilimin jinniya na fara su, akwai waɗanda su kuma aljanu ne suke sanar da su wa'annan magunguna, su da daɗaɗɗu a baya, amma kuma suna kiyayewa, ba sa son su yi ƙarya.
Mhm.
Su waɗanda suka shiga aljiniya nan musulmin aljanu wasunsu sun yi ta'amala da su, sun ba su, suka riƙe su.
Na'am.
Wasu kuma akwai masu zo musu da ƙarya, zo musu da firgici, gashi nan kowanne ne wata su ɗauka da dai gashi nan akwai hanya tsarkake, akwai ƙazama duk a cikin dai gashi nan. Wallahu alam, magani dai aka tafi a kansa, ko ba haka ba?
Na'am.
To waɗannan kashe-kashe ke nuna ɓangaren kashin da kike tambaya an dawo kansa Murafat, akwai wanda ake na auratayyan da nake fara shi zan fi magana a kansa yanzu, kowane ɗaukar lokacin san bashi.
Na'am. Na'am.
Shi wannan da ake magana na ma'aurata ko to ana gane yarinya kafin a yi mata aure idan ta da wannan matsalar.
Na'am.
Wata yawan ciwon marata da take yawan yi yana da alama da wannan.
Mm.
Wata shi ne sai ta idan yawa ma ya hana a haihuwar ma gaba ɗaya.
Mm.
Wata kuma shi kuma namiji idan yana da aure ko ba kafin ya aure zai dinga yawan ji a jikinsa na aure kenan, yawan fitsari da farin ruwa, yawan yamushewar al'aurar shi, zuƙewar al'aurar shi, kasala da makamancinsu. In ya yawa zo jikinsa, ido na yawan ba da kumfa, jiki na fata fata, ba ƙarfi da jikinsu da makamantansu, kama zo ga masu ƙuraje kenan.
Na'am. Mm.
To wannan shi ma ana gana saurayi ga da irin wannan, kar ka auri 'yar mutane kana fidda wani yarin wannan farin ruwa yana fita daga gabanka ko naka gaban zare-zare, kuma tana yamushiya, kana ganin ayi haƙuri, afuwan dan an baɗi. Yi ƙoƙari kar ka je ka auri 'yar mutane, ka ba ta kaza ta ci an kyarkyara ta zo tana matsowa, kana ƙara matsa bangore ne ya bayyana.
Gaskiya.
Dan haka ka yi ƙoƙari gyaran ka zo sai an ɗauki yarinya, iyaye sun gama gyara ta daga wani abin da za su iya sun mata, ta sha ta samu waraka, lafiya ƙalau, ta wanke mara ba ciwon mara, ana zuwa sai a ce ciwon mara dawo. To in ce ga irin wannan ta tadda mijin da sanyi kuma ga gaddama su iya yadda akai. In suka ɗauki abubuwan da suka yi shi mai sauƙi, ko su nemi shawarar likita ko su nemi shawarar masanin magani.
Gaskiya. Mm.
Abin da ya sa a nan ba zan dinga cewa ba ku magani kaza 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 ba, saboda mun ta yi da a baya a ƙasar kan samun kuskure, wani saboda zaƙiya ba zai bi ƙa'idar inda magani ke ba. Kun gani sai a samu a je ya kwaɓa ko ce shi ta gunka, in ya baya ba dai ba ko haɗari.
Gaskiya.
Shi ko magani da rayuwa amana ce. Duk wanda zaka ba magani ka ba shi ka yi ruɓini kamar da annabi na mana shine awansa. Duk magani da ce auna ka ɗiba ka ja ba shi da ƙa'ida, akwai haɗari a cikinsa, domin gudun numfashi da gudun jini da yawan ruwan jikin ɗan adam gwargwado Allah yake auna. In aka kawo maganin da ya fi ƙarfin sai kuma ya haddasa ciwo mai kwanye waraka.
Ko wasu kiga sun je siya su ba su san kalar ba, a ba su wanda ba ainihin wanda aka faɗa ba.
Da yawa abin da yake faruwa kenan. An taɓa fidda farkon fitowar sanya da aka yi bayanin ta, suka dinga za su samun sassaƙa wani abu itace kamar yanayin sanya ta tana da fari ne, fara ce sanya kuma tana da yaji.
Mm. Mm.
In aka taɓa za ka buga ta a wanda mai asma mai tare da asma tana da yaji, amma kuma in aka buga ƙura ka shaka ta face tana kuma fitar da wannan tumbana a ce ma aka same ta liƙai mai kyau, aka haɗa ta da zuma a ɗan kwaɓa ta, sannan matsa lemun tsami kaɗan sai ka dinga shan ta kamanci, insha Allah ga ta fitsari da duk wani abu da ya shafi na irin wannan.
Na'am. Na'am. Mm. Allah ya saka da alkhairi malam.
Na ba ku ɗaya na wuce gaba, ba zan ƙara ba.
Allah ya saka da alkhairi.
To wannan shine irin na watan.
Mm.
To akwai sharaɗin sa da mutum misali ba.
Idan aka kai ya mace a tana ko kuma tana ganin tunda ita ya mace a ka'ida budurwa cikakkiya, yatsa wannan bai shiga gaban ta. Ku yi afuwa iyaye, in kin ji kina tura yatsa shiga, to kin je kin yi wani abin da ya lalata miki wannan gurin ki. Sa ba a san taba iya wannan gurin. Wai halittar da Allah ya yi ta wanda ta da ya nufe dan ya mace ta yi daraja, ta yi kima.
Na'am.
Saboda haka sake-sake a wannan guri matsala ce. Shi sa duk abin da za ka yi ka sha ko a kama ruwa ko a turare ya fi cushe-cushen wani abu. Akwai kawo matsala da yawa a cikin wannan, a cikin irin wa'ina abubuwan, don baka san me aka hada ba, a ina aka shanya shi, ina aka bar shi. In an samu wani zai iya kawo ma ya lalata mahaifa. So da aka sai a kiyaye wanda za a sha. Kuma duk wanda baka magani, in bai baka ruɗuli ba, ma'ana awansa, kar ka sha magani. Ka same shi da bayaninsa da ka'ida inda kuma aka sani, kuma da ka'ida kuma da wanda i magani saka. Saboda me? Idan wani abu ya faru da shi za a tuntuɓa.
Gaskiya.
Wannan shine samun zaman lafiya da samun jin daɗi. Ba komai ba kamata nono da an ce ga nono da mai sauke auna mulu da yi kaza a sha, ba a yi wa magani haka. Magani na da ka'ida. Sa ake ta rigima da likitoci suke matsawa akan dokokin magani, ko kuma a taka rigima da cewa NAFDAC tana bin ka'ida dan a kiyaye dokokin abin da ake so ne akai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, to sannan shi wannan in ya haddasa faruwa ga ya mace, to yana kawo mata ɗaukewar sha'awa, kuma yana gurɓata ni'imar ya mace. Shi kuma ɗa namiji in ya ƙarfi jikinsa, a yi afuwan da Allah nan ma da nauyi, da ya fara kusanta da iyalinsa taku ɗaya biyu sai ji kuma ya biya buƙata, ya saki, ya gaji. To ka je ka sha magani, ba ka da lafiya.
Mm.
So ake namiji in ya kama gudu a ingar masu ya kai gudunsa iya ƙarfi, dokinsa lafiyayye shine wannan ango gaskiya.
Na'am. Mm. Mm.
Da yawa muna ta yawa nuna yaran nan in kuka yi haka za ku fi 'ya'yanku lafiyayyu, za a daina yin ƙwari ka za a sara kuɗin ka, amma matuƙar kai da sanyi ta da sanyi ciki fa ba zai zauna ba, zafi yake bashi a jika.
Mm.
Ba abin da yake saurin fito da daga ciki irin sanyi da kuma sanyin sabara ina gaggawa irin wa'annan.
Mm.
Shi kuma na iska shi kuma yawan sa farki ne ya barar da ciki da sauransu.
Eh, za mu shiga tambayoyi, amma malama kin gama bayanin matsalar na sanyi gaba ɗaya.
Ban in dai an ci aka shi ke wa kuma ƙarin bayanansa.
Mm.
Shi sha'aninsa wato yanda ake zuwa da ake ta wannan ɗinsa, akwai inda ake gane shi kansa sanyi a jikin mace.
Mm.
Yana fidda wasu alamomi da ake gane da ba zan bayyana su ba, kada kowa ya kalla ka ce wane ne kaza. Amma shi mai maganin, kowane mai magani akwai baiwa da Allah ya mishi.
Mm.
Da haka nake so masu magani su kwantar da hankalinsu, ku yi bayani da baiwarka ba za ta baiwa da wani zama ɗaya ba. Sai da ce magani ya zo iri ɗaya ce magani, amma baiwa kowa in dai Allah ya kira za ka yi, akwai wani baiwa da Allah ya baka, kuma ba a so a raina baiwa.
Mm.
In kina da baiwa 1000, kika ƙasar da mai kwa ɗaya, ƙoƙari ki kara, kin samu 1001 ko? To shi ma yana ya kashi ya zama yana da guda biyu.
Sosai ma.
To da haka ake haɗuwa ake yi, kamar inda sanda muka yi karatun wannan, muka yi diploma ɗinmu ta koyon maganin gargajiya, mun haɗa masu na Afirka, mun haɗa mutane daban-daban. Akwai aka wani abun dariya wanda zai ce ana batun koren magani da ɗan tambulawa da menene kasan uku, aka zo sai aka bayani, wani miƙe sai yake cewa ai kaza kaza magani. Sai muka ce malam kai haƙuri ka bari, mu ba ƙauye muke ba, ba sanin sa muke a riyali ba, sai dole mun zo mun yi tambaya ga wanda suka sani, ware mana wanne ne koren magani, wanne ne dan tambulawa, wanne ne sabara.
Gaskiya ne. Mm.
Mun ga da yawa ba su gane wannan ɗinsa ba.
Mm.
To sai aka yi wanda sai wanda aka yi tambaya sai muke shi ɗan muka ba da irin ka ba su nan. To kun san da yawa tunda an haɗa yan garuruka ne da yawa, kowa da shi inda yake ganin yaran su.
Na'am.
To amma malamin da yake ba da hotel ɗin koyarwar da yake yayi na yayi hudda Afirka da yawa da mutane, ya san yadda yake, sai dan kawo wanda ya ce wannan tambaya ce dole a samu a yi ta, ba za a ga kamar mutum a dariya a ce bai waye shi da duk da yake harkar magani bai san wa'annan ba. Akwai masu daka ganyen mangwaro ya ce shine koren magani. Akwai masu ɗauko miki ganyen wannan lallagowar ruhu ya ce miki shine koren magani. Akwai masu ɗauko miki ta kan sabara su ce gashi. To kowace akwai ta.
Mm.
Sai ga akwai ce ta ganyen lallago, ganyen ruhu da ake cewa wannan ganyen ruhu da ake kiransa shi shine suke cewa shine koren magani na ainihi. To wasu suka zo ku ce a'a akwai aiko koren, sai su ɗauko wannan mai duhu na ganyen mangwaro. Kowanne akwai ajinsa kuma da martabarsa. Amma a ido ana gane su.
To ta yaya za a bambance su? Na'am.
Akwai mai hasken kore da gaske, akwai mai duhun kore, akwai kuma mai kore koren haka shi bai kai wancan ɗinsu gaba ɗaya ba.
Na'am. Mm.
Kuma kowannen su akwai wani abu da ke jikinsa. A kansa shi kansa maganin da yadda za a shanye sa akwai matsayi, akwai wannan ɗinsa, akwai yadda ake gane magani.
Mm.
Kin ga akwai magani mai nono a jikin ganyensa, Akwai magani mai ruwa a jikin ganyensa, akwai mai ƙaro.
Mm.
To wannan sai kuma a gaba za ku bi ni sai in ƙara muku bayani.
To malama, a cikin bayanin kina bayanin yanayin ganyen su mangwaro da magunguna.
Yawa, wancan da na ce miki mai duhu shine ganyen mangwaro, wancan mai ɗan bai ƙara duhu mai ɗansa shine yake tashi shine ganyen sabara, mai hasken da ya shine lallan gowar runhu.
Mm. Mm. Mm.
Yawwa, to abin da wanda sai kuma magana da ke mace akwai wannan mango ganye, wannan magunguna suna fidda hawa uku. Maganin da kaga yana fitar da wanda yake kunshe da mai ƙara ƙara a ciki da mai nono a jikinsa da ruwa a jikinsa, wannan shi ne fi kowane magani daɗewa an bashi.
Mm. Mm.
Ta nan ma'abota fidda magani da gwaje-gwaje aka fidda wato ake ce mishi expiring date ɗinsa da ake cewa, kamar ce lokacin da ake masa wanda in yayi zai ƙare da wannan ɗinsa.
Mm. Mm.
To wannan mai ruwa nonon yana kai shekara 3. Don ina son maganin gargajiya a bashi ya kyau, abu kar a buce. Mai ruwa da nono ɗinnan da danƙo a jikinsa duk daɗewar kai bata shekara 3 ya gama amfani.
Mm.
Idan ana so a yi masa kenan magani mai wannan kenan.
Mhm.
Sannan wanda yake da nono da ruwa a jiki kai ya fita shekara 2. Wanda yake ruwa ne kaɗai a jikinsa ba shi nono kai ya fita shekara 1. In a so magani kuma ana son yanayin shanyarsa. In a rana aka sa shi ta kwalle shi da yawa, mai ganye fa nake miki ba mai ci itatuwa ba. In a rana sa shi kwalle da yawa, to in zai baka shekara 3 to bai fiye maka shekara 1.5 ba.
Mhm. Ya rage ƙarfinsa kenan.
Rana tana kashe magani. Idan mai shekara 2 ne, in an sa shi a rana ya ƙwallo bai fi shekara 1 ba ya tashi daga aiki.
Na'am.
In mai shekara 1 ne zai yi, in an ba shi rana sosai bai fiye wata 6 bai tashi daga aiki.
Mm.
Sa masu magani ku kiyaye waɗannan abubuwan. In aka ɗauki dokokin za a sha magani a zauna lafiya kuma ba za a samu matsaloli a gare shi ba. Kun gane da kyau ko?
Mm.
Cikin itatuwa suke ɗaukar lokaci mai yawa, ko da shi bai ɗaukar lokaci mai yawa.
Mm.
Wannan dai ɗan haska musu ya kaɗan daga ciki, rago kuma ya rage tunda su ma siya ba su suke yi ba. Kuma mai magani zai magani dama dole sai ya san wasu matakai kafin ya fara harkar magani.
Gaskiya ne.
Dole ka sani. To a irin waɗannan shine ya ga magungunan idan aka ɗauke su na wannan yanayi, akwai maganin da a lokacin damuna ake ɗaukansa, wani kuma sai rani ake ɗaukansa.
Gaskiya.
Kowane akwai yanayin da yake tashi a kansa.
Mm.
To idan aka samu haɗuwar magani ga wanda yake da wannan matsalar maganin ciwon sanyi, to ya dube shi, idan ya zo amfani da shi, to ya yi ƙoƙari ya saurari irin yadda mai maganin ya bashi tsarin da ya bashi.
Mm. Mm.
Dole mai magani san ƙa'ida, isan kuma dokokin ba da maganin. Dole ka san idan ka bashi ba daga ya ƙare ba zai aiko takardar a kashe kuma ƙara masa magani. Dole ya halarci wanda ya bashi maganin ko ta waya ne, yaya ka ji?
Gaskiya.
Ina so da Allah da masu magani ku yi duban wannan, yaya iji yanayin maganin. In an ga abin da yake raɗin da yake sha ya ragu a ƙasa, sai a duba rage masa maganin.
Mm.
Akwai wanda ya fi ƙarfi sai a ɗauka. Yanzu akwai maganin da nake da shi, idan mace tana ciki wata 3 ko 2 a sha ta sha shi sai ya fito mata za ta yi ɓari.
Mm.
Kun gani? Saboda me zaka da kika zo ce mai kina da ƙaramin ciki ko ake da ciki muka zamba, amma in yawon haka ba abin da zai mata.
Na'am.
Kun gani? So yana da ƙarfi kuma ƙarami za ta ga ɗan garin maganin. To kowanne akwai yanayin da ake ɗaukansa. To idan mai ba da magani tambaye mai wannan larura izo sai yaya kin taba zuwa ko ka taba shan maganin? Eh na sha. Ko kuma duba gani gashi ai kaza aka to aka yi wannan ka'ida insha Allahu rabbi kullu da'in dawa'u, kowace cuta tana da magani. Ni ban taba ganin ciwon ba shi da magani ba, ko ban yadda akwai shi ba.
Na'am.
Illa al-maut, sai dai mutuwa ko tsufa. Wannan maganin dabaru da aka yi sai fa an zo kansu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne sosai.
To da haka kun ga a koda yaushe shine waɗannan abubuwa da suke faruwa.
Mm.
Da tambaya ne?
Ga shi shirin namu kuma ya ɗauki shauƙi kuma lokaci yana son ya mana halinsa malama.
Eh, amma
Sai dai ina son wane jan hankali za a yi mana ko kuma irin dai shawarwarin da za a ba, saboda wasu ana ta samun dambarwa a cikin rayuwar aure akan matsalar sanyin nan. Wasu kuma su ce ba su da shi kuma ga shi da sanyin a tare da su.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Musamman maza ki ga wai sai su ce ai su ba su ga wata alama ba a jikinsu.
To shi da alamar gane sanyi a gun ya mace yana fitowa da alama mafi sauƙi in gaya miki guda uku.
Mm.
Na ɗaya, yana ba ta kasala aure, ba ta ba da gudunmawa ta kirki ba.
Mm.
Na biyu, iya yawan ba ta matsala wajen jini. Na uku, yana kashe mata ɗanɗanonta. To dole ne kai kuma namiji ba sai an gaya maka ba, in ka ma ki sha ka zama zaren banza a jikinka, dole ne sai ka sha ka samu uwa.
Mm.
Gan namiji ta yawan kama kama shan maganin ƙarfin maza yana da matsalar wannan sanyi ko basir a jikinsa.
Gaskiya. Mm.
Su ne masu rikitarwa a tsakanin yake kasu gane su.
Eh.
Na'am.
To malama, sai kuma ita wannan mutum ɗaya ce ta ɗan yi mana tambaya.
To.
Tana wai ciwon mara ne.
Na'am.
Ta gefe ɗaya yake yi mata, ɓangaren dama.
Na'am.
To kuma ta ce ba lokacin period yake mata ba, kowane lokaci, kuma cikinta baya yin ciwo. Me yake ka irin wannan ciwon mara?
To, ciwon mara da gefe ita ke ji?
Eh, ta gefe ɗaya.
Idan ta ɗan bi gurin haka tana ganin alama tana fidda wani faruwa a gabanta, ta ɗaya kenan. Idan ba ta jin wannan ko ɗaya, to ta samu namijin goro a daka mata shi.
Na'am.
Ta bar shi a nono mara tsami.
Na'am.
Idan ya kwana, to ta motsa, ta motsa, ta yi masa sha a cikin ludayi ɗaya, biyu, uku haka. Sai kuma da ya mata kuma yi, insha Allah ta kwana 3 ta gani, in wani abu ya ta ga ya warware, ya ta ga samun warware sa.
Shikenan.
In ta ga ta mata wannan, ta je ta ga likita domin shi ya tabbatar ko da wani ciwo ne ba a fahimce shi ba.
To malama, a yi wa masu sauraro sallama.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Allah ya haɗa mu a sati na gaba.
Amin ya rabi. To ga masu neman ƙarin bayani ko kuma neman magani, za ku iya kiran mu ta lambar waya kamar haka: 070 66 50 18 30, ko kuma ku kira mu ta lambar waya kamar haka: 070, wanda maza kenan za su samu, 3585 3711. Ita kuma ta mata ita ce ta farko. To a madadin Malama Fatima ta Sallah Nabulisi Bako MFR, wanda ita ce ke ba mu fatawoyi da kuma magunguna da kuma hanyoyin warware mana matsalar mu, ni Hassana Umar Afat nake cewa da ku ma'assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Waye Blood gare ku a yau muna godiya. Kun taki sa'a kamun fara da sassafiya.